Freedom, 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 freedom.
A lokacin wato akwai abu biyu da suke faruwa. Ita ma'aikatar da kake aiki sai ta baka kayan aiki isasshe. Za a baka mota, za a baka, kamar mu da muke tafiya da kyamara, sai a baka mai kyamara, za a baka mataimakin mai ɗaukar hoto, za a baka driver, za a baka mota, za a baka man da zai kai kai dawo da kai da zirga zirgar ka. Saboda haka abin da ake buƙata kawai in ka gama ɗaukar labarin ka, ka juyo. To an zo wannan lokacin kuma aka wuce, aka wuce, har na zo a lokacin da na zama wato director news, ba news director, ba director news, akwai bambanci.
Na haka.
Yawa, to a lokacin duk wani umarni na labarai da ake bayarwa, shekara ta wurin 3 ko 4 na bayarwa. To a wannan lokacin shine mawuyacin hali, domin sai kowa ya kawo labarin, ka gama an haɗa. To lokacin kuma da za a ganka kana karanta labarin, shi mutumin gari bai sanya aka haɗa labarin ba. To a nan ne babban aiki, domin kamar yadda muke magana da kai yanzu a rediyo, banda yanzu da aka samo da hanyar da sadarwa ta zamani din da zaka iya magana a rediyo ana ganin ka, da can a talabijin, aikin talabijin ya fi wahala, domin shi hoto ne, ana ganin ka kana magana kuma kana abin nan.
Duk motsin kawai.
Na'am. To a lokacin nan wato Malam Bala, aiki ake koya na koya ka jajirce. Ina tabbatar ma duk wanda ya aiki a wannan lokacin wato ya gugu, saboda ya sha wahalar aikin, amma an tanada masa kayan aikin, kuma wanda ya je aikin wurinsa da wahala ka ji ya ce ya dawo ya faɗi abin da ba shi ya faɗa ba. To ana cikin wannan mataki, ban sani ba ko in barka a nan a CTV.
Yau dama so nake tsaye da kai tukur.
Na'am.
Dama shi yasa na ɗauko ka sama na ce ai wani matsayi kake sai ka ɗauko daga ƙasa.
Na'am.
Dama da sai mun bugi saman sai kuma mu gangaro ƙasa.
Eh, to ai Ai babu yadda za a yi ka yi gudu ba ka yi rarrafe ba, za ka faɗi kuwa.
Amma tun da ka faro daga ƙasa. Shi ne.
Yawwa.
To bari mu je wajen Lamara Garba Azare da yake ya zo.
Eh, ai.
Shi gogayya tasa ba irin taka bace.
Na'am.
Amma so nake mai magana akan waɗannan abubuwa da shi a Nuhu Kila magana akai. Mun sha tattauna irin waɗannan abubuwan da kai.
Sosai.
A irin a naka ɓangaren na jarida. Kaji yadda ya ce, ina jin wata kaji sadda ya ce riga da wando da zaka sa dole su zama wanda ba za a kushe ka ba idan aka ganka. Ta yi wataƙila shi yasa har yanzu za mu iya kiransa ɗawisu.
Sosai. Yake da ɗan kwalliyansa. Na'am. Na'am.
Kaji waɗannan abubuwa da suke faruwa, domin talabijin sai an ga waye wannan mutumin.
Sosai.
Da kuma irin lokacin da ake zuwa aiki.
Haka.
Ƙarfe 8 na safe, kuma labarin nan fa sai ƙarfe 7 na yamma za a yi shi. Amma tun safen nan har zuwa ƙarfe 8 nan, awa 11, abu da ake ta yi.
Haka.
Ya za ka kwatanta wannan al'amari a wancan lokacin da yadda 'yan jaridanmu na yanzu, musamman sababbi, suka shigo aikin nan suke yin sa, ya za ka kwatanta bambanci?
To, ai wato wannan ba ƙaramar tambaya ba ce. Na farko dai, daman in kai la'akari da yanzu, akwai kafafen yaɗa labarai na masu zaman kansu barkatai a kan na dacan. A shekarun baya, yanzu misali kamar molokan da muka fara, gaba ɗaya arewa jarida wacce kowa in gari ya waye yake son in bai mallake ta ba zai ji shi kamar ya yi wani zazzaɓi, ita ne New Nigerian da Gaskiya Tafi Kwabo. Kuma jaridu ne na gwamnatin Najeriya gaba ɗayanta, sannan daga baya ta dawo hannun gwamnonin ko gwamnatocin arewa. To a yanzu kuwa a nan Kano, a wancan Lokacin misali marigayi Rimi, in ka ɗauke CTV, ka ɗauke Rediyo Kano, sai NTA, ba wata kafar yaɗa labarai. Sai dai wakilan kafafen yaɗa labarai, misali wakilin BBC a Kano, wakilin Jamus a Kano. A lokacin ma Jamus ɗin wakilan nata nawa ne? Sai dai a haɗa mutum ɗaya ya karaɗe kusan lardin arewa. Ka gane? Amma a yanzu a nan Kano kawai a gidan rediyo an ce ka lissafa sai ka ɓata lissafi, don aƙalla sai ka samu sama da 20 masu zaman kansu. Saboda haka 20 ɗin nan kuma ga tattalin arziki yadda ya kasance, za ka tarar mutum ya kafa gidan rediyonsa ko jaridarsa ko talabijin ɗinsa, ya zuba kuɗinsa. Saboda haka duk abin da zai yi, zai yi ne ya mai da kuɗinsa. A wancan kuma ana kiran shi public service, wato kamar bauta wa al'umma ake yi. Ka gane? A na gwamnati, a gidajen kafafen yada labarai na gwamnati. Amma a yanzu public abinan ne. Akwai wani abu da ake cewa como, ok, bari na yi shi da Hausa, wato an mai da labari ko kuma aikin jarida ya zama wani nau'i na kasuwanci.
Commercialization.
Commercialization, commoditization. Commodity ne labarin, wato wani me commodity da Hausa?
Kayan sayarwa.
Kamar kayan sayarwa ne.
Kadara.
Yawa, eh. To in ka lura yanzu ko gidajen rediyo da talabijin da ka zo za ka yi bayani sai ka ji an ce ma wannan LTP ne. LTP abin da yake nufi shine let them pay, wato su biya sai a sa musu. To wannan shi ya kawo bambancin. Saboda haka kowane irin labari zai shiga yanzu matuƙar ka biya kuɗinka. Compared a da, duk yadda ka kai ga kana tsakiyan bayanin aka ga cewa akwai wani ɗan na ƙasa a bayaninka, sai wuɓa ɗauke ka. Amma yanzu kana bayani daman kasa air ta kasa fi abinan filin minti 30 ne, awa 1 ne, a'a minti 2 ne labarin, kawai za a sakake ka. Ka faɗi abin da kake so, da wanda zai tada hankali, da wanda zai ɓata wani rai, ka gane? Haka za a yi. Sannan kuma wanda ya je ne su kuma yan jaridun yanzu.
Yau wato dama kansu
Yau eh, babu tantancewa, eh.
Bambancin yanayin aiki A baya da
Babu. Saboda mi? Shi ya sa kuɗinsa ya gina gidan rediyonsa, saboda haka sai wanda ya ga dama zai ɗauko ya sa aiki. In ka ce sai ya bi ƙa'ida, daga ƙarshe zai kwana ciki ne. Alal misali, yanzu ka ɗauko Malam Habibu, ka ce za ka bai general manager na rediyo ka kafa. Malam Habibu zai ce to shi kenan, na yadda zan karɓa, amma fa ba za ka samun hannu balle kafa a aikina. Za ka banni na nemo ma'aikata jajirtattu, Ƙwararru.
ƙwararru.
Sannan kuma duk wanda za ka ɗauka mataki kaza, kada albashinsa ya gaza kaza. To idan mutum ya lissafa sai ga a ya za a yi ni da kuɗina kuma wani ya zo na cin wai shi ga yadda zan sarrafa gidana. Sai ce babu. Ya ce ai na da ɗana, ai na da ƙanina, ai na da abokin wani wani, ai akwai wani kaza ma da na gan shi ma a unguwarmu yana abu nan. Kawai ya zo, kai na baka director commercial, kai na baka director news, kai kuma kai ne director program, kai kuma ka zauna a ɗakin labarai, kai za ka riƙa ɗauko labarai, ke za ki riƙa karantawa. To sai ka ji labaran suna karantawa. Yanzu watan an ce ta karanta ko an ce ya karanta ma ya ce Tukuntawa, ka gama shi da aiki. Ko ka ce ya ce Kabara ko Ƙofar Kwaro ko Ƙofar Kudu, sai ka ya ce Kafar Kudu ko Ƙofar Kudu. Ka gane something wani makamancin haka. Saboda mi? Ba a ɗaukan ƙwararru wajen yara. To wannan shine bambancin. Sannan kayan aikin kansa, yanzu akwai gidan rediyon da ko gidan talabijin ɗin da ko kuma gidan jaridar da sai dai kai ta fama da kafa. Ɗan abin da za a baka ma cewa ƙarshen wata ka riƙa shiga mota na zuwa aiki. Misali gidan rediyon ka yana
Yana da nisa daga inda kake.
Eh, yana Ladin Makole. Akwai aiki da za a yi a Rimin Gado, ba ruwansu da su baka mota da direba da mai. Sai a ce to ka je Rimin Gado akwai aiki.
Dole in ka je Rimin Gadon nan, wataƙila kai ka tashi ka wayi gari tsakanin albashi da ranar da aka ce ka je aikin wajen kwana 20 ne, saboda ka albashin ma ya ɗan yi nisa. Ka je Rimin Gado ka yi aiki ‘yan naira ka 500, kama kama ka isa da naira, ka isa saura naira 100 aljihunka, ya za a yi ka dawo? Sannan in ka dawo ka nutsu, hankalinka ya kwanta har ka rubuta labari mai ma'ana. Kaji.
Wato tsawara ba wai kawai gidajen rediyo masu zaman kansu ba ne suke da wannan ƙalubale din, har da na gwamnatin, har da na gwamnati. Ni na yi general manager a gidan rediyon gwamnatin tarayya na tsawon shekara 6, na dawo na yi tsawon shekara 7.
7.
Akwai wani lokaci da ina zaune a ofis aka turo ma'aikata kusan 39, an ɗauke su sabi. A ciki akwai mutum takwas, takaddunsu na ɗaukar aiki an ɗauke su ne edita. A cikin takwas ɗin nan mutum biyu ne da muka yi magana da su suka ce sun taɓa shiga gidan rediyo ma a rayuwarsu. Na farko, abin da suka karanta ba harkar ma jarida ba ce.
Jarida
Na biyu, an ɗauke su a edita, an kawo min su in sa su a sashin na yaɗa labarai. Wato na tambayi kaina, saboda ni lokacin da na zauna na fara ganin edita, edita ba ƙaramin mutum ba ne.
Sosai.
Saboda idan za a ɗauki aikin tsantsa ko a nan gidan, wanda yake edita na yau shine overall boss.
Boss.
Ba na mantawa a lokacin da ana aiki akwai wani editan mu a CTV, aka kawo wata sanarwa daga gidan gwamna, da ya karanta sai ce wannan sanarwar ta shafi ma'aikatan gidan gwamnati ne, ma'ana sakula ce, saboda haka bata shafi mutanen da suke waje ba. Shi ba zai ɗauki wannan a matsayin labari ba.
Da kyau.
Aka yi labarai babu. Manajan daraktan talabijin ɗin a lokacin da kansa ya hawo newsroom yake tambaya, ina labarin da aka kawo daga gidan gwamnati? Domin dama sun gaya masa sun kawo labari ba a ji ba.
Na'am.
Aka ce waye edita? Aka ce ga editan. Ya zo ya sami edita, ya aka ce ina bulletin? Ya ce shi bai rubuta ba, amma dai ga kwandon da ake ajiye press release ta.
Da kyau.
Aka ce, ya ce to ni ne manajan darakta, ina umartar ka da ka sa labarin nan. Ya ce labai, Bisa girmamawa, amma aikina yana gaba da girmama ka.
Shine mai gidansa.
Ni a yau a matsayina na edita ba zan sa wannan labarin ba, alaba shi gobe in wani ya zo Ka ba shi sa.
Ka ba shi yasa. Keke da keke.
Keke da keke. Bai sa labarin ba. Washe gari aka rubuta masa sakarda an dakatar da shi har illa masha Allah.
Kai tsaye.
Kai tsaye. A lokacin jarida na jarida, ƙungiyar 'yan jarida na da ƙarfi. Shugabannin ƙungiyar NUJ na wancan lokacin suka ce to ko a dawo da mutumin nan ko kuma sun ba da wasu kwanaki za su shiga yajin aiki. Aka dawo da shi kuma aka ce ya ɗauki wannan dakatarwar a matsayin hutu.
Ba horo ba.
Ba horo ba.
Masha Allah.
Kaga an mutunta aikin, an martabata aikin, su ma'aikatan an mutunta su.
Sosai.
Amma wanda ka kawo min, wanda nake gaya ma sabon nan, ba zai iya rubuta ma layi ɗaya na labari ba, amma edita ne. Kuma ba na samu wannan wato ƙalubale din dan ma in tura su waje su ɗauko labarin. Yalla bai, to ai ni ba reporter ba ne, ni edita ne.
Edita.
Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda kai magana da kayan aikin da kuma kuɗin da ake kashewa a yi gidan rediyon ko kuma a aiwatar da gidan rediyon, da shi ya sa masu gidajen rediyo zaman kansu suke ɗaukar kowa ma, shine kai za ka nemo wa kanka kuɗin da za ka gudanar da harkar gidan rediyon, ma'ana da biyan albashi Da sayan mai da wuta da duk abin da ya kamata. Kuma an yawa, kuma babu kasuwancin. Saboda haka wato duk wanda yake yana da gidan rediyon kansa yana da wannan ƙalubale din. Amma abin sha'awa shine wato har yanzu nan martabar aikin rediyo ko kuma aikin jarida tana nan, domin duk da yadda mutane suke faɗa cewa an shigo da wannan abun na sabon abin na sadarwa Yanar gizo gizo, ko a yau ɗin nan na ji wani yana cewa an ce kaza, an ce kaza, sai ce to duba mana wani kafar yaɗa labarai ta faɗi labarin.
Yanar gizo.
Saboda mutane yanzu sun fara fahimtar cewa wato daga gidanka ma yanzu ka zama ɗan jarida. Aikin ya kai lokacin da wato kai da kake aikin akwai takaici. Takaici shine wato ƙirƙirar abin da babu shi.
Sosai.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma an koya mana, ni da kai da ku duk da muka yi aikin jarida, koya mana aikin jaridan nan, an koya mana yadda za mu kwantar da hankali a yayin tada hankali.
A yayin da hankali
Hankali ke tashi. Amma yanzu kuma mu tada hankalin muke maimakon mu kwantar da shi.
Haka.
Za ka je ka samu an yi hatsarin mota, maimakon ka cici rayuwar ɗan adam, ɗaukar hoto kake, ka zama kai ne na farko na nuna duniya. Mu kuma doka ta hana mu ma ko jinin dabba ka nuna shi wani ya gani.
Sosai.
To amma yanzu wato ƙirƙira ko kuma ingiza abubuwa na harkar jarida ya sa wato aikin ana kallonsa da wani iri. To wannan yana faruwa ne abu biyu. Na farko, shugabanni da suke da alaƙa da wannan harkar kuma sun santa, kuma ta dalilin wannan harkar sun kai inda suka zama, Ba su cika da bata gudunmawa ba.
Suka zama abin da suka zama.
Na biyu, mu kuma yaran da muke tasowa, yaran da suke tasowa yanzu, akwai gaggawa.
Sosai.
Duk wannan abin da ka faɗa a lokacin shekara 1, 15, 16, 20, dukkan mun za mu tafi wurin aiki a kafar mu muke tafiya. Amma yanzu tunanin waɗanda suke tasowa shine menene da ni da zan yi wannan aikin? Ko aiki zaka tura, ni na sha ji zan tura aiki, ma'aikaci na zai ce, zai tambayi dan uwansa, shin ya labarin na wurin? Ce kai ina ai kwanaki da na je a kafa ta da dawo. Saboda haka wato abin ya zo ya zama na irin
Zube ban ƙwarya ta.
Zube ban ƙwaryata, kamar ka ce wai in zaka fita aiki, sai idan ka je aikin kamar wanda ya fi biya shi zaka fi wa abu mai daɗi.
Na.
To idan da haka kuwa abin da aka koya mana na fairness da wani objectivity da duk wani abu da ka sani, wannan shika-shikan labarai mun kashe su a nan,
Labarai.
Kashe su.
domin yana aljihun wanda zai baka wani abu.
Iya kuɗinka.
Iya kuɗinka, iya shagalinka. Wa iyazu billahi, wato muna da fama a gabanmu. Famar ita ce na farko, duk abun fa da ka sa da hannunka ka rubuta za ka yi bayani.
Sosai.
Ko a nan ko a can, dole sai ka yi bayani. Kuma ya kamata mu zama wato hanya ce ta rubutun wato abin da yake hairan, ba abin da yake sharri ba. Domin ko idan mun yi haka, idan kai ka rubuta akan wani, to ka ɗauka kanka kai kuma wani ne yake rubuta a kanka. In mai daɗi ne zaka ji daɗi, in mara daɗi ne zaka ji daɗi, in gaskiya ne zaka ka san gaskiya ne, in ƙarya ne ka san ƙarya ne. Kuma babu ɗan jaridar da zai fita ya aiki yanzu ya dawo bai san abin da ya rubuta ba, ko gaskiya ko ƙarya ya rubuta. Kuma ma an baka dama ɗan jarida, yanzu ka je taro kana da 'yancin ka fara rubuta labari
Ka turo.
ta inda kake so, domin an yi labarin. Misali, akwai wani lokaci nan kusan mun taɓa zuwa wani aiki a Kantin Kwari, wasu suka zo da kamfanin sabuwar atamfa sun suka yi ƙaddamar da ita. A lokacin babu zancen in kai labari sai an biya. Suka ce za mu je cin abinci, muka tafi cin abinci. Bayan cin abinci suka ce za su abin da ake cewa sallama. Suka zaunar da mutane har wani tsawon lokaci, kowa ya fushi.
Ya tafi. Da muka zo, sai muka zo lokacin cibiyar 'yan jaridu tana Sabon Gari. Muka zauna muka ce to yawwa, Galadima Road, France Road. Ya za a yi? Kowa ya ce ga abin da za a yi, kowa ya ce ga abin da za a yi. A lokacin ni na koyan aiki na jarida ta rubutu a Triumph. Lokacin Garba Shehu ne edita din Triumph. Na je na same shi, ce yalla bai, ga halin da ake ciki, amma mun yi interview da wasu 'yan kasuwa, sun ce wannan atamfar da aka yi kaddamar ba ta kai kyan atamfofin da suke kasuwa ba, saboda sun rage mata wasu abubuwa. Wato Mala Nasir, abin zai baka mamaki, sai ce zo, ya zaunar da ni, ya ce ka rubuta cewa 'yan kasuwar jihar Kano suna kira ga wannan kamfanin ya inganta atamfarsa domin ta biya buƙatar masu saye, saboda dalilai da dalilai kaza. Washe gari sai ga sun da kansu sun zo Triumph suna neman wanda ya rubuta wannan labarin. Aka kai su wurin edita, aka kira ni. To a lokacin, ban san yanzu ba, abu zai baka mamaki, mutum ya je yana hira da mutum baya ɗaukar muryarsa. Kira na sa murya ga abin da suka ci a gabansu, su suka yadda. Wancan jiran da muke na sallama, sai suka kawo ninkinsa domin a canza musu wannan labarin. To kaga, wato abin da nake so nuna anan shine kimarka da ƙwarewarka ita za ta sa a yaba da aikinka, kuma ba sai an baka kuɗi ba. Yawanci shugabanninmu muna ganin su waɗanda suka yi aikin jarida manya da suka yi suna, ba kuɗi ne da su ba, amma suna da mutunci, suna da daraja. Duk inda ka kira sunansu za a ji su.
za a jinjina,
Ko me wannan gidan mun taɓa zuwa wani mitin, na yi alfahari da shi a gaban, muna da ƙungiya ta Rumfa College, Rumfoba. Ana zancen cewa to da waye da waye za su taimaka wurin yada manufar wannan ƙungiya, domin a lokacin za a yi taro. Na ce musu gaskiya ba kwa buƙatar kowa, domin shi Wazirin Dutse yana da bakin da duk gidan rediyon da ka faɗa ya yi magana zai yi. Na ce ranka daɗe, kuma ka yafe mu, wallahi ni ɗinnan na sha amfani da sunanka a wurare da yawa in ce kai kaci kuma a yi. To kaga martaba da suna ba wai kuɗi ba. To amma mu yanzu mun ɗauka, to ni da gani ni da kai da yanzu shekara ta 40, amma a wannan shekara ta 40 ina wannan aikin, amma
Habibu kila bashi da kuɗi.
A ina ya ga kuɗi?
To kai ƙofa.
Ba wani kamfani za ka nuna a ce namu ne.
Babu, babu.
Ba wani katafaren gida da za ka nuna a ce namu ne.
Babu.
Ba wata fitacciyar mota da za ka nuna a ce tamu ce.
Babu.
Haka.
Kuma na gaya ma, kuma bari in gaya ma wani abu, a lokacin ko da a daɗin domin a inganta aikin, ko da zuwa kai abin da ba daidai ba, shugabannin kan ka dawo suna da abin da za su yi su kare ka.
Haka. Kwarai kuwa.
Yanzu muna ganin cewa mutum ya je aiki, sai a kawo ƙarar reporter a ce yayi wani rubutu, sai a ce shi aka kai kotu. To in Allah ya da shi din ne zai ta shan wahala, baya samun kariya a wurin na gaba da shi.
Ai ina ɗan reporter a Bauchi.
Na.
Sai aka yi wani abu. Yawanci a nan arewa in aka yi abana me ake kira kamfan ruwa.
Aka yi fari.
Fari. Sai a ce za a je gidan masu zaman kansu da inda ake karta a yi kame ko kuma a tashe su.
Haka.
To kwatsam sai aka je inda aka je har da wani babban jami'in gwamnatin jihar Bauchi a lokacin. Yana zaune, kasan wasu su haka da yamma sai a je a zauna majalisa, a zauna haka ana ɗan shan shayi ana abuna. To wajen zaman nan sai ga wani ana ɗan wani wasa na ɗan wasa ƙwaƙwalwa ko yin karta ba caca ba. Kawai 'yan sanda zai zo kwashe su har da shi, aka kai su kotu, aka ci tare su naira ko 200 ne ko 2000 ne, shikenan.
Hadda jami'in.
Na rubuta labari na, an kai su kotu, kuma dama irin wannan kotun an je nan da nan ake
Ake
Yawa, akwai summary trial da suke kira, kawai yanke hukunci na gaggawa na nan take. Aka yanke, na rubuta a jarida, na sa ta Gaskiya Ta Fi Kwabo, na sa a New Nigerian. Shikenan, kwatsam labari ya fito a shafin farko, wane wane na Bauchi an abu na ɗinsu tare da mutane kaza. Shikenan, bayan wasu 'yan watanni sai kawai aka kai karata. Shi wannan jami'in gwamnatin aka kai karata na ɓata mishi suna. Kwatsam mu kuma dama an gaya mana duk labarin da za ka yi, in yana da wuyan samun facts ɗinka, kafin ka rubuta ka nemi madogararka ka dafe. To kotu ne, me za ka samu? Wannan takardar hukunci da alkali ya sa hannu ya zayyana, ya yanke hukunci, aka buga mata tambari. Daman kafin na abana na samu sakataren abana magatakardan kotu ya bani, na soke ta aljihuna, na rubuta labari aka buga. Bayan lokaci, lokacin da aka kai shi karar ni amun transfer, na dawo Kano. Na dawo Kano, kawai sai edita ya kira ni. Yana kira na, to kai ga wayannan sun zo, amma kafin mu musu martani muna so mu ji gaskiyan al'amari. Mun san dai ba mu da haufin cewa abin da ka rubuto mana gaskiya ne, amma muna son mu samu wata madogara daga gare ka kafin mu san matakin da za mu ɗauka, don an ba da kwana 7 ko a janye labari ko kuma da ba da haƙuri ko kuma kotu ta raba. Sai na ce, yallaɓai, eh, ina da kyakkyawan hujja, saboda ga takardan da magatakardan kotu wanda ya bani alkali, kuma ita ya karanta ya sa hannu da tambari da hatimi. Aka ce to shikenan. Kawai the next day, washe gari, sai aka rubuta masu zumbuɗe da takarda cewa muna nan akan bakanmu na labarinmu, ba ja da baya, ku je kotu.
To.
Ka gane? Sannan sai aka ce rahotonmu kuma baya abin, kuma saboda wannan sai aka ƙara mini mataki. Ka gane?
Aka ƙara ka gaba.
Eh, ya ƙara ni gaba saboda mi ban yi sharri ba. Kuma na ban ji tsoron wannan jami'in gwamnati ne zai abu nan ba. Ni dan Bauchi ne, shi ma jami'in gwamnati ne a Bauchi. A lokacin in ya ce a ɓadda kai, shi kenan ka ɓace. To kaga irin wannan aka kare, suka yi ta hayaniyan, suka ce mu ba abin da za mu je ko ba za mu ba da rahoton mu ba. Haka muka yi, muka abin nan, da suka ga babu abin nan suka ƙyale mu.
Na'am. To kaga ta gwamnati ce a wancan lokacin ke.
Haka.
Amma yanzu a gwamnatin ma ka ce kusan san makal.
Gaskiya.
Na'am.
Wato abin da ya sa ni ce haka, bari mu baka misali da inda nake, domin duk da cewa ni na aiki da gwamnan jihar Jigawa a matsayin mai bayi shawara harkokin yada labarai da al'amuran yau da kullum, har yanzu nan ina hutu ne, amma ni matsayin ina ma'aikacin Rediyo Najeriya ne. Misali zan baka.
Na'am.
A inda ne general manager na shekara 7.
Gidan rediyo.
Gidan rediyo Horizon FM da take Dutse. Kamar yadda Coach FM take ta Federal Government ta Radio Najeriya, guda 30, guda 42 muke da su. Akwai jihohin da suke da guda biyu ko uku.
Jihohi.
Eh.
Na'am.
Kai za ka nemi kuɗi da za ka riƙe kanka, ka riƙe Kaduna, ka riƙe Abuja.
Ka tura wa Abuja, ka tura wa Kaduna.
Idan ka samu 100,000, 35,000 ne taka. Ba kuma ba kai saka cire ba, sai ka tura sai a dawo da ita.
To.
An bar ma janareta da duk minti ɗaya ke shan lita 1.
Na gas.
Na gas. Kana jihar da ba ka iya samun 100,000 a wata kuɗin talla.
Wai.
Ya za ka yi?
Eh to, ban sani ba tunda.
Sai dai ka yi iyayenka, Ka ƙirga minti nawa za ka idan kuɗin da kake da shi a awa 1 ne, awa 2. Shi yasa ka wani lokaci sai ka kunna gidajen rediyo da yawa, musamman na gwamnatin tarayya, inda ne aikan shi.
Sai ka ji shiru.
To da a ce gwamnati za ta taimaka ta ɗauke nauyin gudanarwa kawai na ba da wuta a gidajen wannan gidan rediyon, zai taimaka da yawa, domin taimakon da zai yi ba ƙarami ba ne, ba zancen harkar samun kuɗi ba ne, a'a, faɗakarwa ce da ilmantarwa da watsa manufofin gwamnati da kuma kashe rigingimu. Ko wannan harkar da ake ta tsaro da sauransu, gidajen rediyon nan za su taimaka wajen daƙile su, domin yau da kullum ana faɗin cewa an yi kaza, an yi kaza, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, zai sa a yi ƙasa. Domin magabata sun gaya mana cewa gidan rediyon Kaduna ya yi taka rawar gani sosai a lokacin da aka yi yaƙin basasa, na gani ya kwantar da hankali, domin yana gaya mutanenmu da suke arewa cewa a kudu abin da ake tunani ba haka ba ne, domin a zauna lafiya. To kaga ba zance ne na a samu kuɗi ba, inda gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan, ba ta nemi kamar yadda ya faɗa ba, an yi commercializing ɗin komai. In ka kawo labari sai a kalle shi da wani ana gani za a ce wannan biya aka yi. To akwai kuma labarin da yana da mahimmanci a yi shi, baya buƙatar kuɗi, amma ba a yin sa. An fi ba da mahimmanci ga abin da zai kawo kuɗi. To wannan kaga babban ƙalubale ne. Na biyu, mutanen da ake ɗauka aikin, in ma an ɗauke su aikin, ya kamata a ba su dama su koyi aikin kafin su fara fita aikin. Na tabbata akwai gidajen rediyon da za ka ɗauki mutum yau, gobe ka ce ya karanta ma labari. To mu kuma a ƙungiyance, kamar mu kuma ba ma, wato ba mu dage ganin cewa sai ka kai wannan matakin kafin a barka kai wannan matakin ba. A kwanakin baya mun yi taro na editocin Najeriya.
Editors.
Ina mataimakin shugaban editocin Najeriya na ƙasa a halin yanzu. Mun yi taro cewa ya kamata duk wanda zai shiga aikin jarida, abin da ake cewa ethic ɗin nan ya zama shine makullin buɗewar shigarsa. Shin wane ne ɗan jarida? Me ya kamata ya yi a jaridanci?
Menene ma aiki?
Menene ma aikin jarida? Shin kawai karatu da ka fito da shi daga jami'a shi zai baka damar ka zama ɗan jarida, ko kuwa sai an koya ma yadda ake aikinta? To wannan shine babban ƙalubale na ɗaya kenan. Na biyu, meye hukunci ga ɗan jarida ko kuma mutum da ya kira kansa ɗan jarida ba shine ɗan jarida ba? Na tabbata ko yau ka fita taro aka kira 'yan jarida, sai ka ga wanda bai kamata ya shiga jarida ba yana ciki. Kuma wani lokaci abin da zai baka takaici, sai an taru ma sai a ce ba a ga wani da wani ba. Wato a wurin jama'a su ne 'yan jarida, ba kai ba.
Su ne 'yan jarida.
To kaga wannan ƙalubale na biyu kenan. Na uku shine sai mun yarda cewa a daina amfani da mu wurin ɓata wasu da daɗaɗa wasu. Domin musamman yanzu akwai mutanen da kawai za su zo su ce ka zo a matsayinka na ɗan jarida, amma mu ga abin da muke so ka rubuta mana.
Haka.
To shi kuma aikin jarida ba san rai ba ne, ba ra'ayi ba ne, a'a, fact, truth ita ce aikin jarida, baki ko fari. Kuma babu yadda za a yi ka yi karanta labari baka samu wannan balansin din ba, fari ko baki, domin wanda ya daɗaɗa ya daɗaɗa wani zai bakanta wani. To amma duka an rushe wannan abun.
Babu.
Neman abun duniya ya sa mana wato mun zama me zan ce ne?
Gaiwa cinye kanki da kanki.
Yawwa. Yanzu hakan nan kana ɗan jarida sai ka dinga kallon kanka a isasshe, amma kuma baka kai ba. Dalili shine kana yin abubuwan da ya kama. Kullum muna rahoto mu ce wannan yayi ba daidai, wannan yayi ba daidai, wannan ba. Ba mu taba jin cewa mu mun rubuta ba mu yi ba daidai ba. Mu ma fa muna yin ba daidai din ba. Ya kamata a ce a kungiyance da NUJ da Guild of Editors da Press Council da waye su haɗu. Akwai dokar da aka yi, wato aka yi wani Ilorin Declaration a 1992, aka yi Code of Conduct, aka yadda cewa an yadda ɗan jarida ba zai aikin jarida ba sai yana da kaza, sai yana da kaza, ba zai yi aikin jarida ba sai mai kaza, sai mai kaza. Kuma wannan duka wayannan shugabannin ƙungiyoyin sun yarda da shi. Amma inda gizo yake saka shine ba amfani da dokar.
Aiwatarwa.
Ba a aiwatarwa.
To, Habibu, bari mu dan ji daga masu sauraron mu akan lambar nan da muke ɗaukar kiran ku kullum kai tsaye: 09024414961, 09024414961. Lamara, irin yadda ake ta kuka, to ga wani har ya bugo, bari mu ɗauke shi waje.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Haka ka dai.
Yawa, fatan kun wani lafiya, kuma wannan shiri da aka ɗauko na wayar da kan al'umma muna maraba da shi, muna fatan alkhairi, Ubangiji ya ba da himma a cikinsa.
Amin, amin.
Shi wannan kuma shiri shi ne zai sa duk wani mutum da yake sha'awa na cikin aikin jarida da yake so ya yi, ana ƙara wayar da kansa.
Haka ne. To baka ga mana sunanka ba. To layin na sama ya cije baya Na'am.
Na'am, kana magana.
Nace idan ka duba yadda abubuwan suke tafiya yanzu, kamar yadda shi Habibu yake magana cewa yanayin aikin da kuma su shugabannin aikin a ƙungiyance kenan.
Habibu
Wasu suna ganin cewa ƙungiyoyin nan guda biyu alhaki ne da ya rage a hannunsu su yi wa tufkan nan hanci. Ita ƙungiyar NUJ da kuma ƙungiyar editoci, wanda idan da za su sa himma watakila waɗannan abubuwan da an samu sauƙinsu ta hanyar bullo da irin shirye-shiryen da ya kamata a tabbatar da wannan tsari da ake magana ya tabbata. Amma bari mu amsa wannan kiran kafin abin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina baki wa sunana Ismaila Suleiman. Na kira daga nan ba ciyawa.
To Malam Sama'ila.
Yawa. Ina ga kamar abin da yalla bai yake faɗa misali da mara.
Na'am.
Hakan ina ga abin da yake janyo akan ɗaukan mutane wanda za ka ga bai kware akan abu ba.
Bai kware ba ma ko bai sani ba kai gaba ɗaya.
Kuna tare da ni?
Muna tare da Muna jin ka.
ci gaba.
Ina ga hakan baya rasa nasaba da rashin aiki da ya yawa, mutum yana neman ko ta halin kaga yana neman inda zai raba kan shi ya samu yadda zai yi da rayuwa. Kuma lokacin da suka yi nasu aikin, kaga yana nuna cewa population ɗin mutane ma kamar baya da yawa, sannan kuma ba a fiye neman abu ta kana neman ka samu abin yi ta kowane yanayi ba. Wannan ina ga shine yake ƙara haddasa cewa ake ɗiban mutane ayyukan da ba su dace su shiga wannan aikin ba.
Na'am.
Na baki.
To masha Allah. To ka wa alaikum salam. To kaji bayanin nan nasa. Ka danganta shi da a ce yau ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ da kuma Guild of Editors sun zo sun ce pam.
Eh, da wato a nan yana da gaskiya kuma wani ɓangaren baya da gaskiya.
A'a, bai dai
Bai daidai ba. Yau abin da za a ce shine yanzu misali a duk rashin aikin yi a ƙasa, ba za ka ɗauki wanda bai karanta likita ba ka kai shi asibiti ka ce ya riƙa ganin mutane a matsayinsa na likita. Ba za ka ɗauki lauya wanda bai karanta karatun lauya ba ka kai shi kotu ka ce shi zai riƙe kare hakkin masu wanda ake suke nema kare hakkinsu ba, ko ya zama alƙali. To saboda me ƙungiyoyin lauyoyi da likitoci sun jajirce, ba za ka yi ko ka fito daga karatun likitan ma sai ka je wani ka yi wani course ko wani karatu, wata jarrabawa wacce ƙungiyar ne ta shirya, ka gane, ka ci jarraba wannan sannan a baka certificate. To shi zai baka damar wane yanzu likita ne ko wane yanzu lauya ne. A 'yan jaridu an shirya cewa idan baka da kwalin karatu iri kaza mafi karanci ba za ka yi aikin jarida ba. To amma ba a aiwatar da shi. Kaji ɗaya? Yawa, shine wannan tambayar ga kuma da kai na baya, wannan kasancewan aiki shine akwai abin da ake cewa charity begins at home. Me kenan da Hausa? Tarbiya daga gida take farawa. To sai ka zama ma'aikacin gidan rediyo Freedom misali, ko Rediyo Kano ko Rediyo Najeriya, kafin ka zama ɗan ƙungiyar 'yan jaridu.
To idan ka zama ma'aikacin rediyon Kano ko Radio Freedom, sai ya kasance da in ka lura akwai abin da ake kira editorial meeting. Kullum da safe, kamar mu a gidan jarida, sai an zauna an tattauna labaran da suka fito na jaridar safen nan. Wane labarin ka kaza akwai kaza, wane kaza, kai edita kaza mai kula da shafi kaza, ka yi sakaci ka sa kaza, hoton nan da ka sa bai kamata ka sa wannan hoton ba, abu kaza ya kamata ka sa. Ka sa hoton gwamna yana tagumi, alhali labarin na murmushi ne, na dariya ne, ka gane, na fara'a ne, Yau ko na biki ne.
na dariya ne, ko na biki ne.
An zo ana wani abu nan, ka je ka ɗauko hoton mota da aka yi hatsari, me ba a so a sa hoton, me yasa ka sa kaza, duk irin wannan. To idan yau an yi, gobe an ma, jibi an ma, dole ka gyara kafin ma ƙungiya ta shigo. Sannan kuma idan an zo ɗin a ƙungiyance, ita ma a riƙa kuma kira ana daɗa wayar da kan ma'aikatan a ƙungiyance, tana bin kan mutane, tana musu bita, tana wayar da kansu, tana faɗakarwa. To ta haka za a gyara al'amarin.
To bari mu ɗau wannan waya.
Na'am.
Kusan ita ce ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa tare da Ahmad Jayan Samegu.
To Ahmed Samegu.
Babu shakka na ji shirin tun daga farkon har zuwa yanzu.
Na'am.
To ni abin da zan ƙara wa manyan baki shine.
Na'am.
Za ka wannan da yake magana a ta likitoci ko ta lauyoyi, wanda in mutum ma ya karatun ba zai fara ba ya je ya yi wani fasa.
Na'am.
Da ji ana su ma wannan ƙungiyar ta su dawo da ita, saboda yanzu za su ga a gidan rediyo haka za su wani mutum yana karanta labarai, sai ka shi bai taɓa karanta Hausa ba, ina inda.
Haka.
Wannan shi ne sun fara kai tsaye.
To mun gode Sami.
Ba ta ba ku lafiya.
Madalla. To darakta Nuhu Kila, kaji wannan bayani. Ai mana ɗauraya.
Na'am.
Lokacin ya kau.
Gaskiya ya yi magana mai ma'ana, kuma kamar da na gaya ma mu a ƙungiyar mu ta editocin Najeriya, akwai tunanin wannan cewa a taro na gaba gaskiya za a tattauna dangane da wato waye ya kamata ya aikin jarida, waye ya kamata dama akwai.
Haka.
To za mu yi tunanin aiwatar da duk hukuncin da ya kamata a yi domin a rage, kuma ya zama nan al'umma sun yarda da duk wanda ya ɗauko musu labarai kuma ya ba su labarin. Wato wani lokaci za ka ga cewa wato Bala, a tunani ya kamata wanda yake aiki ko shara yake ya san yadda zai sharar nan daidai, domin wanda yawa sharar ya gamsu da sharar da ya masa.
Kuma inda aka share Ba a cutar da shi ba kuma ya yi kyau.
Inda aka share kuma ya kyau. Insha Allah, kamar yadda mutane suke sauraron mu ko kuma suke karanta suke gani ba sa jin daɗi, mu da muke cikin harkar mun fi su rashin jin daɗin wannan abun. Kuma insha Allah za a yi hanyar da za a ɗauko hanyar da za a yi a gyara, a rage matuƙa, domin mutane su ci gaba da yadda da abubuwan da ake faɗa musu a labarai ko kuma suke karantawa ko suke gani.
To muna godiya Habibu Nuhu Kila, wanda shi ne mai ba gwamnan shawara, ba gwamnan Jigawa shawara kan harkokin yaɗa labarai da aikin jarida ko?
Na'am.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai, mun daɗe muna ta farautarsa sai an
Ka san ai abin da ya faru Bala, wato kamar yanzu ka ce ka tambayi kifi ne.
Yawa.
Abin da yake wa ɗan jarida wahala kenan.
Haka.
Ka tambaye shi shine ka ce ka tambayi kifi, ka ce kifi a jike kake, ba shi da ansa. Sai har ya fito waje zai ga bambanci, yana ruwa ne ko yana sama.
Muna godiya saboda damar da aka samu aka ɗan gutsuro abin da na san wannan inda awa 3 ce ba za ka lashe ta, Habibu.
Na gode.
Muna godiya ga abokin aiki Malam Lamara Garba.
Godiya muke.
A madadin wadda ta sada da ku Na'ima Dauda Bature, ni Bala Nasu da na shirya na gabatar nake cewa sai sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum.
Freedom, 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 freedom.